Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafi'u darajatul wadud kashfil ummati Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Idan an ce ma akwai mai paralysis ko kuma kai paralysis ya kama ko ya kama ɗan uwanka, ka nema kaucin wannan gwaiba, bishiyan gwaiba sassakensa kaɗan, ka haɗa da wannan kaucin, ka saka tukunya ka dafa shi. In ya nuna a ringa sha kwana 7 a dakatar, a sake nema, a sake nema irin wannan, a nema nonon kurciya. Na farko ba nonon kurciya, na biyu ne akwai nonon kurciya. Akwai wani ciyawa ana kiranshi nonon kurciya, masu magani sun sani. Nonon kurciya ko da ɗauri uku da kaucin gwanda, wannan kaucin gwaiba na karon nan ba sassaƙe, iya kaucin. Mai gida, idan ka tafasar da su, tafasar da su tare har ya nuna sosai, ka tace ruwan. Mai paralysis a bata in ta sha ko kuma in ya sha sai a shafa gefen da ba da rai. Mai gida, na baka kwana 25. Billahi lazi gefen da jijiyoyin ba aiki zai ringa motsi. In bai iya yin alwala da kansa zai ɗauki buta yayi alwala. Billahi lazi da yardan Allah. Mai gida, sirrikan nan da muke baku ba wai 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 da ka tsinta tsinta ba ne ba. An karanta. Akwai masu tsinta tsinta ai suna ba mutane wahala media. Su sa lamban wayansu su ringa magana akan kuɗi ko su ringa magana na ƙarya. Alhalin su ba su san ma me suke faɗa ba. Mai gida, idan kai malami ne, ka iya aiki ko kuma za ka ba mutum fatawoyi, ka fara yi wa kanka. Duniya ya shaida tukunna ka bayar. Saboda bayar da fatawoyi yana da babban riski. Wallahi yana da babban riski. Idan ka ba mutum fatawoyi mara kyau, kai da kanka ma ka san bai yi ba, ba haka ba ne ba. Ka je ka bayar, mai shi in ya ɗauka ya yi wani abu ya same shi, zunubi a kanka ne. Haka zalika mutanen duniya, ku lura idan mutum ya baku magani, ku lura sosai. A take kar wani ya baka ka ɗauka ka yi a take fa. Waƴansu sabbin mutane ne suka shiga cikin lamarin. Ba don kuma don su cuci mutane su damfare su, su ringa muku ƙarya. To, idan an nuna miki itace ko kuma su za su haɗa miki itace, kar ki ci, sai dai ki yi wanka da shi. Kuma itatuwan da suke cirewa mai ɗaci ne ko ba mai ɗaci ba, ba su sani ba saboda ba su karanta. Itacen nan adadi kaza idan mutum ya sha, dai shi ne daidai da ƙarfin jikin shi. In ya wuce kaza zai jawo illa, su ba su sani ba. Itacen nan fa ba a shafawa kwata-kwata, ana sha ne, ba su sani ba. Itacen nan idan ka shafa zai sa ka ƙuraje, su ba su sani ba. Wani idan ka sha yana kama zuciya, su ba su sani ba. Wanda bai yi karatu ba in ya ce shi zai koya ma, ba sha-sha-sha ba ne ba, shi da kanshi fa bai yi karatu ba. Kuma ya ce ka zo in koya ma karatu, irin hakan ne ai. Mai gida, duniya ya zama abun tsoro. Wallahi ya zama abun tsoro. Saboda ni a rayuwa gaba ɗaya ma mutane ina ganin su ne kamar wanda sun ɗauki mutane ba su san me suke yi ba. Ta yi ba da fatawoyi ba sai ka nemi kuɗin mutum dole dole. Mu namun da muke bayarwa in kwaikwayon mu mu kake, ka kwaikwaye mu. Shi ne me ka ba su don Allah abun da ka sani, abun da baka sani ba kar ka faɗa. Abun da baka san shi ba kar ka faɗa. To, Allah ya sa mu dace. Mutane ne sai a hankali, sai a hankali, sai a hankali. Allah ya sa mu dace. Insha Allah zan zo in ƙara wani bidiyo ma kai. Na yanzu idan kana neman matsayi a aikin gwamnati ko takara kake yi, ko kuma kana babban ofis naka ana so a kore ka, ko kuma an kore ka a ofis kana so su neme ka, ka cire kaucin nan. Idan ka cire kaucin wannan gwaiban nan, ka je gun masu sayar da maganin gargajiyan nan, kan ne su baka kunnen zaki. Idan ba a samu kunnen zaki ba, hancin zaki. In ba a samu ba, fatansa, fatan kansa na goshinsa. Fatan kan ne za ka zo ka haɗa da wannan, ka tafasar da su tare.
In ya nuna za ka tace. Fatan, za ka ɗauki fatan ne fa ka ajiye. Sauran tsakin itacen ka zubar, wanda ka tsaya yi, ka yi wanka ɗaya da shi. Fatan zakin za ka yayyanka ka busar. In ya bushe sai ka saka kwalba ka zuba turare. Mai gida, ka ringa shafa. In za ka zo ka shafa dai ka ambata sunan wurin da kake so Allah ya baka matsayi a wurin. Ka ringa shafa. Yawanci kafin ka shafa sati ɗaya, sati biyu za su neme ka. In ka koma kuma makircin mutum ko hasadan shi zai ƙara wannan naka. Don za ka yi kowa kwarjini. In ka yi magana cikin mutane kowa zai tsaya. Kana fara magana kowa zai tsaya na kaman wani abu ne ya faru. A'a, kwarjini yake ba namiji. Mai gida, sirrikan akwai su. Duniyan ne ya lalace. Wani sirri har zan bayar sun yi tunani. Wani mugu zai iya ɗauka fa ya je ya abu da shi. Shi yasa nake ba ku a sama sama, amma wanda nake bayarwa duka na gwada na yi yayi. Ina aiki da su ne ma fa. Da su nake aiki. Allah ya sa mu dace. Bayan wannan, mutumin da yake da hawan jini, wannan da ki daka ne, yayi laushi ki tankaɗe ki daka, yayi laushi sosai sai ki nema dusan gero, dusa na hatsi. Dusa na hatsin ma za ki ƙara dakawa. Yayi laushi sai ki tankaɗe. Ki haɗa da garin wannan ɗin, ki ringa zuba shayi kina sha. Komai na ƙarfin hawan jinin zai sauka. Diabetes in kana da shi, ciwon suga, komai yawan shi zai sauka. Za ka ga yana sauka. Dole, dole, dole in kana sha. Cokali biyu, cokali ɗaya, cokali biyu, cokali ɗaya har ya ƙare. Mai gida, idan ka gama, ya fi maganin bature. Maganin bature a take zai kwantar daga baya kuma ya tashi. Wannan cirewa zai yi, a fitsarinka za ka gani. Yana fita, yana kashewa ne, yana cirewa. Hawan jini? Ina. Ko ciwon suga, diabetes? A'a, ina. Idan akwai ƙuraje a jikinka yanzu yanzu in ka ji ƙurajen da suka yi baki wannan gyambo, in gyambo ya baka wahala ka nemi wannan ganyensa, ganyen kaucin kawai ka daka. In ka daka, ka daka ya nuna, ya daku sosai. Sai ka nema zuma cokali ɗaya ka kwaɓa da shi. Ka ringa shafa wa gurin gyambon. Mai gida, kwana biyu uku za ka ga ya bushe. Ƙarau zai mutu. Kwata-kwata gyambo baya son kaucin wannan. Baya son kaucin gwaiba ko kaɗan. Kuma yana yin mallaka na tashin hankali. Wannan itacen mallaka na tashin hankali shi sandan. Sandan kaucin banda ganyen sandan, iya sandan ne za ki nemo da yawa haka. Ki kakkarya sai ki daka, ko kuma namiji ne ka kakkarya sai ka daka ka shanya. In ya bushe ka sake ɗauka ka daka, ka daka, ka daka ya zamo gari. Sai ka nema rariya ka tankaɗe. Zai zamo gari mai laushi wanda kake so ka mallake shi ko kuma wanda kike so ki mallake shi. Sai ki ɗauki cokali ɗaya ki saka a ƙaramin kofi, ki roƙi Allah, ki tofa yawunki sai ki gyara. In a miya ne, in a abinci ne, in a shayi ne, in mai shi ya sha sau ɗaya fa an gama. Idan mijinki yana neman mata a layi, tun ba ki sani ba har kin zo kin sani, ya daina kwata-kwata. Kaucin nan, ganyen kaucin ne za ki nema da yawa ki cire. Sai ki saka a cikin dodon gwari. Bari in nuna ma dodon gwari. Wannan shine dodon gwari. Ganyen wannan ne za ki saka a cikin wannan. Da yawa har ya kusan cika sai ki ajiye. Ki nemo inda ya taka sawun ƙafansa ko da takalmi ba damuwa sai ki ɗeba. Ki ƙara zuba a cikin bakin dodon koɗin nan. Sai ki nema gidan zuma. Akwai abun da ana kiran totuwar zuma. Za ki matse ki cire ruwan zuman tsakin, da shi za ki rufe bakin wannan abu gam. Idan kin rufe bakin shi da shi gaba ɗaya kin rufe, sai ki nema baƙin ƙyalle ki ƙara saka ciki ki ɗaure gam. Ƙofan da yake shiga yana fita, ki tona rami kaɗan sai ki ajiye a wurin. Kafin ki ajiye, wane kaza kana fita kana bin mata, a'a kana fita kana yin wani abu, ina so daga yau ka daina. Yanzu zuwa ƙarfe kaza, kullum ka ringa zuwa ƙarfe kaza. Ki faɗi adadin time ɗin da kike so ya ringa zuwa gida. Ki tofa sai ki binne. An gama. In ya shigo ya fito shi kenan. Sirri ya kama shi har abada ya daina. Allah ya.